أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu bin mu a kafafen yaɗa labarai, kallon mu da sauraron mu, sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo takaitacce ne cikin gaggawa, mun samu labari cewa yanzu asibitin Zana kusan cike yake da 'yan uwanmu. A kan me? Wato matsalar amai da gudawa. Matsalar amai da gudawa, dalilan shan waɗansu kayan shaye-shaye. Za mu iya cewa a yi matuƙar bincike wajen kayan haɗe-haɗen flavour. Waɗannan kayayyaki la'alla an samu waɗanda suka yi expire, la'alla an samu waɗanda aka zuba musu guba. Kenan akwai alamun mafiya yawan al'ummarmu za su iya amfani da su dangane da gabatowar watan Ramadana. Ba za mu iya cewa abin zai iya tsayawa a iya Kano ba. In ka duba arewacin Najeriya ko kuma duk inda musulmanmu suke, ya kamata mu nuna musu su yi hattara. Amai da gudawa sanadiyyarsa mafi yawa ana samunsa ne daga poison food. Poison food, wato gubar cikin abinci ko kuma gubar cikin kayan shaye-shaye. Result ya zo cewa irin kayan haɗe-haɗen nan za ka yi amfani da su, to ku yi hattara. Duk abin da ya shafi kayan flavour, to mun samu wannan bayanan a Kano yanzu yanzu cikin gaggawa. Ɗan uwa, in an samu gudawa, amai da gudawa, to maza maza kukar miya mai kyau mai yauƙi, ɗebi ƙaramin cokali ka watsa a bakinka, ɗebi ruwa ka sha, immediately ike tsaida gudawa. Number two, lemon tsami da tsamiya, maza maza matse su, a zuba su a cikin kofi ka bayar. Duk irin gubar da za ta yi attacking ɗin jikin ɗan adam, i maza maza ka ba su juice, a yi juice ɗinsu a bawa mara lafiya ya sha, zai samu afuwa. Idan muka dubi da tumakai za su ciyo guba, guba kaga suna fitar da dafara, to ana iya ɗiban amakasha, wato wanda ake kira Striga spp, in aka ce wato ƙudiji, ƙudiji, to shi ma ana yin juice ɗinsa aka zuba shi a lemo, idan aka bayar, duk gubar da take cikin cikin ɗan adam to za ta ƙone. Sannan abu na ƙarshe, akwai abin da muka fitar, wato Cassia mimoside, Cassia mimoside, bagaruwar ƙasa, antitoxic ce. Duk inda guba take a cikin jikin ɗan adam ƙone ta yake yi. ‘Yan uwa, mu yi hattara don zatin Allah. Ba mu ce mun kashe kasuwancin al'umma ba, domin mutanenmu ai kayan cinikinsu ne. A gabatowar watan Ramadana a ce ga azumi ga kuma haɗarin amai da gudawa. Rashin tsafta ne ya kawo? A'a, lalacewar kaya ne? A'a, guba ne? Waɗanda suke da ruwa da tsaki a tsaya a ɗauki kayan nan a bincika su. Ana zuba su a cikin kayan aka kai su lab, yanzu za a gano cewa gubar tana cikinsu. Ku masu sai da kayayyakin, ku yi maza maza ku ɗauki wannan ku tafi duk jami'o'in da kuka sani akwai lab science inda za a je a bincika, sai an gano ta ina wannan abun expire ne ko kuma wata guba ce a ciki. Ina roƙo don girman zatin Allah, gwamnatinmu wacce take ganin Ramadana ya tunkaro, a ɗauki wannan matakin. Da iya wannan kalmar zan gaya muku, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur. Kuma dan zatin Allah, duk inda kuka ga wannan bidiyon ku dinga sharing ɗinsa. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.